To jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda a nan jihar Kano. Waɗannan matasa da kuke gani su 53, jiya ranar Alhamis 9 ga watan 2 na wannan shekara ta 2023, an yi rally na siyasa, ko in ce an je ralin campaign a filin wasa na Sani Abacha da ke Kofar Mata, inda mai girma kwamishinan 'yan sanda CP Mamman Dauda PSC Daga ya tura dakarun 'yan sanda domin ganin cewa an tabbatar da tsaro kuma an yi komai lafiya, an kammala lafiya. A lokacin da suke wannan wuri, an yi ƙoƙari duk wanda zai shiga wannan wuri sai an caje shi, an tabbatar da cewa ba kayan laifi a jikinsa, wanda aka yi ga nasarar kama waɗannan matasa da kuke gani, wato su 53. A cikinsu waɗannan mutane guda biyu na gaba an kama su da bindigogi suna yunƙurin shiga wannan filin taro na siyasa, sannan kuma sauran an kama su da kayayyaki daban-daban, ga su nan wuƙaƙe ne, adda ne, har da gatari, wani ma har da danƙo, wanda suka yi yunƙuri su shiga gurin nan domin ganin cewa sun tada hankalin al'umma. To ga su dai kamar yadda kuka gani yanzu haka a yau ɗin nan, wato ranar 10 ga watan 2 na wannan shekara ta 2023, mai girma kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni gaba ɗayansu a gurfanar da su a gaban kotu domin a musu hukunci. Za mu yi amfani da wannan dama mu ja hankalin al'umma, musamman irin waɗannan mutane da suke fitowa su hana mutane zaman lafiya a jihar Kano. To ko shakka babu, duk wanda ya fito ya ce ba za a zauna lafiya ba, to fa ba za mu taɓa shi ya sake ba. Ko ina yake, lungu da saƙo na jihar Kano, za mu kama su, mu gurfanar da bincike, sannan mu gurfanar da su a gaban shari'a. Ga wasu daga ciki, bara mu kira su mu ji me suka fito yi wannan gurin. Ku biyu na masu bindiga, ku ga cike taso. Mazo, me ya kama ka da shi? Je ka nuna abin da aka kama ka da shi. Ba sai ka ɗauko ba, to matso kusa. Tsaya nan, me sunanka?
Sunana Alibau.
Na?
Alibau.
Shekarunka nawa?
Shekaruna 29.
A ina kake da zama?
Tudun karama kuma Tudun Wada ne, amma na dukar kan ya ɗaya.
To wancan bindigogin na waye?
Wancan nawa ne.
Kai da wa?
Da abokina.
Ya sunansa?
Abdullahi Yanda.
To ya aka kuka same su?
Tsakani da Allah saya maka.
Me ka zo yi da sunan cikin gari?
Mun zo nan ne gadin ofishin Atiku na zuwa.
Wa ya ce ku zo ku gadi da bindiga?
Tsakani da Allah ba ce mu zo da bindiga ba.
Me sunanka?
Ni Shamsuddin.
A da ƙarfi mana kai.
Shamsuddin.
Shamsuddin wa?
Ishaq.
Shekarunka nawa?
Shekaruna 20.
A wani unguwa kake da zama?
A Kano Municipal.
Kai daga ganin alamun bakin ka ma kana zube zube. Da me da me kake sha?
Wani? Ina shan gulafuwa.
Kai? Menene?
Taba wiwi.
Me gulafa?
Wiwi.
Haka ake ce mata?
Eh mana.
To.
Salo ne.
Sai kuma me?
Eh. Sai 'yan tayoyin da ba a rasa ba.
Tayar mota?
Eh.
Tayar mota?
A exhaust pipe.
To kai da me aka kama ka? Gaskiya za ka gaya mana.
Ni gaskiya da yar cika miki. Ga ta nan.
Me cika ne?
Yau ƙaramar wuƙan nan.
Wuƙa nan.
Eh.
To, me ka zo yi da ita wurin?
Ni kamfen na zo yi saboda.
Ka dawo da jam'iyya ne?
Ni ɗan PDP ne.
Shi ne ka zo kamfen, da wuƙa ake zuwa kamfen?
A saboda 'yan.
Ko ba? Ko ba kai ma taso da bayan sana kai wani iri ne ma. Me sunanka?
Ayuba Abdullahi.
Na?
Ayuba Abdullahi.
Abdullahi kuma? Shekarunka nawa?
19.
A ina kake da zama?
Zoo Road.
Zoo Road.
Eh.
Kai ɗan asalin wace ƙasa ne?
Ni asali ɗan Chadi ne.
Ɗan Chadi.
Amma ni haifaffen Kano ne, iyayena ne ba a nan garin ba.
Da me aka kama ka?
Da wuƙan nan aka kama.
Wace?
Ta can.
Kai? To, me ka zo yi wurin?
Ni kamfen na zo.
Kamfen. Da me da kake sha?
Ni iya wiwi nake sha da sigari.
Koma. Kai ma zo, ga wani mai ɗan tuka-tuka a kansa. Taso, taso da sauri. Taso. Me sunanka?
Alhassan Ibrahim.
Shekarunka nawa?
30.
A ina kake da zama?
Kadawa, Garin Malam Local Government.
Garin Malam. Da me kake sha?
Taba da sigari.
Ka da wani jami'a ne?
Mai kayan daɗi.
Eh?
Mai kayan daɗi.
Ha? To me kawo ka wannan taron?
Kawai zuwa ne saboda muna haɗa biyu da kayan daɗi da PDP.
Ok, ku ko ina kuna nan. To kun ji fa irin abin da suke faɗa. Da me aka kama ka?
Da danƙo ne.
Ina yake? Ɗauko shi buga. Ɗauko shi, ɗauko shi. Taso kai ma. Eh, taso. Ba kai ba, da bayanka. Mai gashin nan. Na kamar shi kamar ba ɗan ƙasar ba kamar wancan. Me sunanka?
Sunana Ismail Musa.
Shekarunka nawa?
Shekara ta 25.
A ina kake da zama?
A Tarauni Local Government, Daurawa.
Da me aka kama ka?
Gora ce a hannuna, sai ƙaramar wuƙa ba ma ita nan.
Kai dan bijilanti ne?
Eh, ina a vigilante.
To me ya kawo ka gurin da gora da ya karama wuka?
Mun zo tare da mai gidanmu ne Abba Shelu. Shi ya taho tare da mu muka zo gurin siyasa. Amma ko ba wani abu da muke ban da wannan, ko shaye-shaye ban taɓa
Shi ya ce ka ɗauko wayannan kayan?
Mu da ya gaya mana taro.
Kawai kai
kuma za mu shigo cikin mutane, ko da mu ba ma yi, wasu suna iya yi mana, muka riƙe dan kare kai. Kawai iya gora ne annan sai ƙaramin wuƙa babu ma.
Iya gora ce iya da kuma ƙaramar wuƙa su ne iya kuma. To alhamdulillah, kamar yadda kuka ji sun faɗa, yanzu haka dai mai girma kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni da zarar an kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kotu a yau ɗin nan, sannan kuma a ci gaba da bincike da irin bayanai da suka bayar. Muna godiya ga al'umma na jihar Kano irin gudunmawa da kuke ba mu a kowane lokaci. Sannan muna kira ga iyaye, kowa fa ya ja hankalin 'ya'yansu. Sannan waɗanda suke ɗebowa irin waɗannan mutanen, mu fa idan bincike ya biyo ta kan mutum aikin mu za mu yi. Saboda haka da fatan za a kiyaye. Duk inda aka ga wani motsi ko hanzari wanda ba a yarda da shi ba, za a iya kiran rundunar 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Kano a lambobin waya kamar haka. Akwai 08032419754, sai 08123821575.